Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu kallo na saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so amfani da wannan dama domin tunasar da kaina da ku yan uwa game da abin da ya shafi wannan baiwa Allah da kuma darasin da ya kamata a ce mun ɗauka game da wannan baiwa Allah da ta tsintuwa na adadi kuɗaɗe masu yawa, wanda kimanin kuɗin ya kai naira, ya kai dala 80,000. Kuɗi ne masu yawan gaske malam, dala 80,000, yawa, dala 80,000 adadin kuɗin kenan da ta tsinta a Saudiya, kuma ta bayar da cigiya aka amsa ta mayar da shi zuwa ga ɓangaren hukumar alhazai na ɓangaren Zamfara nake tunani. Abin da ya faru kenan, ba ta yi riƙe kuɗin ta amfani da shi ba. Wanda in ka lissafa dala 80,000, dala 80,000 wajen miliyan 56 ne, wajen miliyan 56 ne a kuɗin Najeriya ta tsinta kuma ta mayar. A mutane da dama suna burin Allah ta'ala ya ba su irin wannan dama, amma jarabawa ce. Idan Allah ya jarabce ka da samun tsintuwa, to Allah yana so ya jarabci imaninka, ya ga iya imaninka da gudunruwanka. Ba kasafai Allah yake jarabtar mutane da wannan ba, amma ba kowa ba ne kuma in an jarabce shi yake iya cin jarabawa. Me yasa na faɗa haka? Abin da yasa na faɗa haka shine, a mutane da dama shine idan sun ga mutum yayi tsintuwa ko da ta 100,000 ne ya mayar, sai ga mutane na mamaki. Wasu ma za ga da maganganu na izgilanci kan cewa wani ma ba zai taɓa yin arziki ba saboda kasantuwar yadda ya mayar da kansa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya za a yi ka je ka ci ka samu kuɗi irin wannan ka mayar? Wato har an mai da ma tsintan kayan mutane ya zama halal ne ma a ci kuɗin. Ya kamata mutane su riƙa tambayan malamai, kamar yadda mai ahalar ya ce wa yas'alul ulama, mutane su riƙa tambayan malamai. Kuma bai kamata ba, wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah subhanahu wata'ala akan wannan aikin. Shari'a ta tsara mana cewa idan mun tsinci kuɗi, kar mu yi amfani da wannan kuɗin sai mu yi cigiya. Kar mu yi amfani da wannan kuɗin sai mu yi cigiya. Sai malamai suka kasa kuɗi kala-kala. Shin kowane kuɗi ne in ka tsince sai ka yi cigiya? Wasu malaman suka tafi kan cewa idan kuɗi ya kai rubu dinar shine ake buƙatan kai cigiya. Shine yanzu ka kwatanta kuɗin sadaki a shari'a, ba wai wanda kuke sawa ba na ra'ayi, a tsarin shari'a rubu dinar sadaki yanzu nawa ne a tsarin musulunci? Yana hawa yana sauka. To idan kuɗin ya kai rubu dinar, kuɗin da ake yankawa na sadaki, to wannan yana iya zama ya shine ya waje baka yi cigiya na shekara ɗaya. In ba a samu mai shi ba shine za a yi sadaka da wannan kuɗin. Za ka iya ci a ciki kuma ka yi sadaka, amma kuma duk da mai shi ya bayyana ka ba shi kayansa. In kuɗin da ka zanta bai kai adadin wannan yawa ba, kamar misali yar 1,000, 2,000, za ka iya ci a wajen wasu malama, amma ran da mai shi ya bayyana ka ba shi kayan shi. To a wannan babin nake ganin cewa mutane suna da buƙatar su san wannan. Kuma ya kamata ka kwatanta yadda kake ganin cewa kuɗi ya faɗi ka tsinta, to kai tunanin halin da in kai ne naka ya faɗi ya za ka shiga. Wataƙila wanda kuɗin na ya faɗi ma ba nashi ba ne, ƙila kuɗi ne wanda aka aike shi na kasuwanci ya zo kuma ya faɗi. Ke tsammanin me kake tsammanin tashin hankalin da ya shiga? Ƙila kuɗaɗen nan da ya faɗi nashi, ƙila kuɗaɗe ne na mutane masu yawan gaske. Wataƙila irin masu adashe ɗin da suke adashe ta naira 50,000 50,000, da an tara mata kuɗaɗen adashi tana ƙoƙarin ta kai banki ta ajiye, ran da za a zo a kwasa ta zo ta wato ainihin raba ma kowa kuɗinsa, shikenan kuɗi ya faɗi. Yanzu kaga bala'in da kuka saka ta da za ta shiga na wato ainihin rashin wannan kuɗin ya wuce da kake tunani, saboda ba nata ba ne. Dama dama ma in nata ne bala'in ya fi sauƙi, saboda ta ji takaicin nata ne kawai. Amma mutanen da ta anshi kuɗin su.
ko ya anshi kuɗinsu, su ne za su masa casi ya biya. To kaga wani ya shiga bala'in da ba a san ranar fatanta ba kenan. So a wannan babi nake ganin cewa masu fatan su samu kuɗi su tsinta, su zubar da kuɗi, wasu su zubar su tsinta su ki bayarwa. To kai ma kafin akan ya faru Allah zai jarabce ka, kai ka yar a ki bayarwa. Amma duk da Allah ya sa ka sa zuciya mai kyau da tunani mai kyau kan cewa in kayar in anyar, to kai kuma kana da zuciya cewa za ka fada ka wato ainihin mayar, to ko shakka babu kai ma in naka ya fada za a dawo maka da shi. Yanzu wannan baiwa Allah da ta yi wannan abin a yaba mata ne. Kuma kun ga ai ana ta yada hotonta, ana ta zama abin koyi. Kuma Allah kaɗai ya san arzikin da Allah zai mata dalilin haka. To saboda haka ba burgewa ba ne ko kuma jin daɗi ko a mutum ya ce tsuntsu ne daga sama gashashe ya tsinci kuɗi ya yi bishashe da shi. Ba halakan ka ba, baka da bambanci da wanda ya sata an kai amfani da shi. Saboda haka a duk sanda ka sa zuciya mai kyau ta fuskan baka da niyyar cutan kowa, Allah zai hana a cuce ka. Amma duk sanda ka sa kana da niyyar ka cuci mutane, to Allah ta'ala duk sanda za a cutar da kai, Allah subhanahu wata'ala ba zai baka kariya ba a sanda za a cutar da kai. Ba zan manta ba, akwai abin da ya taɓa faruwa a gabana ne, wani abin ya faru. Mai POS ne, wasu su mata biyu suka zo suka cire kuɗi, ‘yan mata ne budurwa haka. Suka cire kuɗi ₦5,000. Da ya tashi ba su, shi ne kanshi ya yi zafi tunda mutane sun mai yawa. Ya ba su 10,000, alhali su 5,000 suka cire. Sun cire 5,000, ya irga 10,000 ya ba su. Shi kenan kawai. Can sai ga su sun dawo, shi bai ma san ya ba su ba. Ba yadda za a yi ma ya gane tunda harkokin shi yake, sai watakila in lissafi ya zo ya gane cewa kaza ya bata, bai san ya aka yi suka bata ba. Sai ga wannan yaran biyu sun dawo, a gaba na aka yi wannan. Sai suka ce malam ga 5,000, suka ce na me? Suka ce ai 5,000 muka cire ka wato ainihin bamu dubu wato ainihin ka bamu 10,000. Shine muka dawo maka da 5,000 ɗinka, ka mana uba wato menene ka ba mu uba. Shikenan sai wani mutum ya ce ikon Allah, abin mamaki, yaran nan sun samu tarbiyya. Sai shi buɗan bakin mai POS ne ya ce a'a, ba tarbiyya ba ne kadai. Ya ce ni ban cuci kowa ba, ba ni da niyyar cutan kowa, Allah da Allah ba zai bari a cuce ni ba. Wannan shine kawai kalmar da na ji ya faɗa. Wallahi ita ce kalmar da ta wato ainihin ja hankali na gaya game da wato ainihin in wani ya tsinci kuɗi irin wannan ya faru kaza, ka zo ka ce kaza ya faru, sai ka ga Allah ta'ala ya kare. Idan duk abin da zaka samu na dukiya akwai halal akwai haram, amma kuma ba za ka mutu ba sai ka cinye dukiyarka, sai ka cinye duk arzikin da Allah ya baka. Walau arzikin nan ka neme shi ta hanyar halal ko ta neme shi ta hanyar halal, arzikinka ne dai. Inda za ka haƙura zai zo ta hanyar wa halal. Saka mutane mu daina gaggawa. Ka sa a ranka cewa in wani kuɗin shi ya fada za ka mayar masa, ko mun talaucin da kake ciki. Kuma ka roki Allah ya taimake ka kar zuciyarka ta kwaɗaitu da dukiyar da ba taka ba, ka riƙe ta ka sarrafa ta. Yanzu Allah ya taimake ka, yanzu ko ni ko kai wani ya samu naira miliyan 5 yanzu haka a ƙasa. Dan Allah yanzu mai bi fara zuwa maka zuciya? Masu kallo na, ina so ku yi making comment da ra'ayoyinku game da in ka tsinci kuɗi ya za ka yi da shi. In ka tsinci naira miliyan 10 ko miliyan 20 ko 30 ya za ka yi da shi? A nan ne fa ake gane imaninka. Allah yakan jarabci mutane ta hanyar kuɗi, ya jarabce su ta hanyar mata, duka wannan dan ya jarabci wa. Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Allah ya ce wala nabluwa akhbarakum, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da nake ganin ya kamata in tambihi duk wanda ya samu irin wannan daman, kai masa fata alkhairi. Kuma wannan matar ta samu tarbiyya, kuma ya kamata mutane a bata award. Kamata ya gwamnati ta bata award, ba wai kawai a dinga yaɗa hotunta a social media ba shikenan ta yi abin kirki. A'a, ai jinjarin nata, ai wato ainihin motivating ɗinta, a kuma yi motivating ɗin sauran mutane in sun zance kuɗi, insha Allah ta'ala alkhairi ne zai biyo baya. Kamata yanzu mutane a jinjina mata, a bata award kuma a tallafa mata, tunda alamu ga yana biyo talaka ce ita. Wannan shine dan tambihin da zan yi game da wannan abu da ya faru a Saudiya.
Allah ta'ala nake roƙo ya yawaita mana irin wa'annan matan, ya shirya da mu, ya ba mu daman zama masu imani da tausayi a sadda muka ga abin tausayi da kuma wato ainihin taimako. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.